وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan zunubai da kuma tasirinsu a cikin al'umma. Idan ba manta ba, a baya mun yi bayani akan wasu daga cikin nau'uka daban-daban na tasirin zunubai a cikin al'umma, inda muka bi bayani akan cewa zunubai suna taimakawa wajen a samu azzaluman shugabanni, kamar yadda muka yi bayani cewa zunubai suna taimakawa wajen mutum ya kasa samun ilimin da yake so, saboda duk abin da ya haddace sai ya ji ya manta cikin sauƙi. A yau insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga cikin tasirin zunubai a cikin rayuwar al'umma shine tana taimakawa wajen ya zama cewa mutum baya ganin girman Allah. In za a ga wani Ustaz ɗin idan ya ɗan taɓa hannun mace bai sani ba sai ya ta istighfari, kila ma ya kasa bacci a rana. Amma wani zai iya rungumar mace ma a gaban mutane saboda zunubin ya riga ya masa tasiri, da haka baya jin kunyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya aikata zunubi to za a yi mai wani ɗigo a cikin zuciyarsa. Saboda haka idan aka masa wannan ɗigon a cikin zuciyarsa, to haka wannan ɗigon zai mamaye zuciyarsa. Idan ya tuba shikenan sai gaba ɗaya ɗigon sai ya disa shi, amma in bai tuba ba sai ɗigon ya dinga tafiya har ya zama da zuciyarsa baƙirin. Saboda haka kwata-kwata mutum sai ya zama ba zai iya samun wani abu da zai bambance masa tsakanin zunubi da ba na zunubi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa dhalika rannu allazi qala Allah fi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Saboda haka duk lokacin da mutum ya saba da yawan aikata zunubi to gaba ɗaya zai zama cewa baya iya jin wani bambanci tsakanin zunubi da abin da ba na zunubi ba. Yanzu idan mutum wani zai sha taba to za ka ga sai ya ɓoye kafin ya sha taba, amma wani a gaban mutane sai ya sha kara 10. Wani idan zai sha giya to sai ya bar garinsu ya tafi wata ƙasa, amma wani ba tare da ya damu ba sai ya sha kwalba nawa ma, amma wani yana so zai iya a ɗaukar hotonsa yana shan giya bai damu ba, saboda zuciyar ta riga ta ƙiƙashi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa akan Banu Isra'ila lokacin da ya bayani akan irin yadda suke yawan aikata zunubai, Allah yake cewa thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati. Sai yake cewa bayan nan sai gaba ɗaya zukatanku suka ƙeƙashe, suka zama kamar dutse, ko kuma ma sun fi dutse ƙeƙashewa. Saboda daga cikin dutse akwai wanda yake lama ya tafajjaru minhul anhar, akwai wanda ƙoramu suke fitowa daga cikinsa. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai wanda yake tsagewa sai kaga ruwa ya fito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, akwai kuma wanda yake saukowa saboda girman Allah da sauransu da kuma tsoronsa. Amma wani za a ga duk irin wa'azin da za a yi masa ba zai mai tasiri ba. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine Allah Maɗaukakin sarki zai sallaɗa wa mutane abokan gaba. Mana ya zama cewa abokan gaban ku su ne suke a tafiyar da lamuranku. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya'tum bil'ina, idza tabaya'tum bil'ina, idan kuka yi cinikayya da ina. Abin da ake kira ina shine mutum ya siyar wa wani abu da wani farashi zuwa wani ajali, ma'ana ya siyarwa da wani abu bashi, ya siyarwa da wani wani abu bashi, sannan kuma sai ya siyi abun da mafi ƙarancin kuɗin da ya siyar masa kafin wancan mutumin ya biya shi. Mana kamar yanzu misali ka siyarwa da mutum abu 800,000 bashi.
Kafin ya biya ka kuɗin sai ka zo sai ka sai abin 600,000 a wajen shi. Wannan shi ake kira bai'ul ina, saboda kamar mutum ya ba da bashi ne ta hanyar dabara da ruwa ba tare da ya bayyana hakan ba. Al'annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tabaya'tum bil ina, idan kuka yi cinikayya da ina, wa akhastum bi adnabil baqar, wa akhastum bi adnabil baqar, kuka yi riko da jelar shanu. Wasu suka ce mana kuka dogara da noma, ba ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa raditum bil hayati dunya, kuka yarda da rayuwar duniya, wa taraktumul jihad fi sabilillah, kuka bar yaƙin dawa kalmar Allah, sallallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Allah madaukakin sarki zai dora muku wani kaskanci ta yadda ba za ku koma izuwa girman da kuke da shi ba har sai idan kun dawo kun tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito, kuma Imam Al-Albani ya inganta shi. Yana daga cikin masifun da zunubai suke jawowa shine zai sanya musulmai a junan su dinga yin yaƙi, su dinga yaƙi da junansu. Duk lokacin da al'umma zunubai suka yi musu yawa, to za a dinga samun hassada a tsakaninsu, za a dinga samun rashin haɗin kai a tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na roƙi Ubangiji na abubuwa guda uku sai ya bani biyu. Na roƙe shi kada ya hallakar da al'ummata da fari, sai ya bani. Na roƙe shi kada ya hallakar da al'ummata ta hanyar nutsar da su a ruwa, sai ya bani. Na roƙe shi cewa kada ya sanya fitintinin al'ummata a tsakaninsu, sai Allah ya hana ni. Haka duk lokacin da musulmai suke yawan aikata zunubi, za a ga matsaloli suna yawan faruwa a tsakaninsu. Kuma wannan za ka gan shi a gurare da yawa. Yanzu ƙasashe da yawa na duniya za a ga irin yadda fitintunu da matsaloli suke faruwa tsakanin musulmai a junansu. Za a ga irin yadda fitintunu da matsaloli suke faruwa tsakanin musulmi isu isu. Saboda haka lallai wannan zai nuna mana cewa tabbas yana daga cikin tasirin zunubai. A cikin ƙarshe-ƙarshen waɗannan darussa na zunubai da tasirinsu a cikin al'umma, akwai wasu abubuwa waɗanda suke da mahimmanci wanda ya kamata mu faɗakar da mutane a kansu. Na farko, yana da kyau mu san cewa duk wasu masifu, duk wasu fitintunu da Allah subhanahu wa ta'ala yake jarraban mutane, to mafiya yawancinsu suna zuwa ne saboda wani zunubi da mutum ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Mana duk wani abu mara kyau da ya zo ya same ka, to yana daga kai, mana yana daga zunubin da ka aikata. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musiba, to yana faruwa ne ta hanyar abin da hannunku ya aikata. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya wa sahabbai a lokacin yaƙin Uhudu, bayan an kashe musulmai da yawa wajen guda 70, lokacin da suke ta mamakin abin da ya faru, Allah Maɗaukakin sarki sai yake ce musu awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yanzu dan musiba ta same ku alhalin kuma kun ba wa wasu wahala da irin ninkin wannan musiba. Mana yanzu don wannan wahalar ta same ku alhalin kuma irin wannan wahala ta same ku kuma kun wahalar da ninkin wannan abin, shine kuke cewa me yasa haka ta faru? Allah ya ce ai wannan abin da ya faru ya faru ne saboda a zunubin da kuka aikata. Mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wasu daga cikin ku su tsaya a wani guri na musamman, amma suka ki tsayawa. Mana a yaƙin Uhud an kashe musulmai guda 70. To su ma kuma musulmai a yaƙin Badar kafin yaƙin Uhud da shekara ɗaya su ma sun kashe kafirai guda 70 kuma sun ribato guda 70. Kaga wahalar wadda suka yi wa a mushrikai ta ninka wahalar wadda mushrikai suka yi musu a yaƙin Uhud. Da haka mahallin shahid a nan gurin shine qul huwa min indi anfusikum, mana wannan musibar da ta same ku to tabbas ta zo ne daga abin da kuka aikata. Sai dai abin da ya kamata a sani cewa ita wannan musiba da take faruwa, to ko da a ce ta faru, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare wa mutum a Wani ɓangare na zunubansa. Ma'ana ko da ta hanyar zunuban musibar ta zo, to kuma cikin rahamar Allah da kuma yalwar da yawa bayi, to zai iya sanya uwa ta zama hanyar kuma da za ta kankarewa muminai wani ɓangare na zunubansu. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu nabbahu da su mu kuma gane su yadda ya kamata shine, idan musiba ta sauka a gari, to tana haɗe har wanda ma bai aikata zunubin ba. Mana yanzu duk lokacin da musiba ta faru, to musibar za ta gama har wanda bai aikata zunubin ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Mana ku ji tsoron fitina, saboda idan ta zo ba za ta tsaya a iya waɗanda suka aikata zunubi ba. Ɗaya daga cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi cewa: "Ana haliku wa fina salihun? Yanzu za a hallakar da mu alhalin akwai salihai a cikin mu?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Na'am, idza kathura al-khabath." Haka ne, duk lokacin da banna ta yawa. Saboda haka duk lokacin da banna ta yawa, to Allah subhanahu wataala zai iya hallakar da mutane ko da kuwa akwai salihan bayi a cikinsu. Saboda haka lallai yana da kyau a dinga umarni da kyakkyawa kuma ana yin hani da mummuna. Saboda me? Saboda idan ya kasance kuka ga ana aikata munanan abubuwa a cikinku, ba ku yi ƙoƙari kun hana ba, to ku tabbatar da cewa waɗannan musibin idan suka zo, to ba za su tsaya a iya waɗanda suka aikata munanan zunuban ba. A'a, za su game har waɗanda ba su aikata zunubin ba, saboda ita fitina ba ta tsayawa akan iya wanda ya aikata laifin kawai. Kuma wannan a fili yake, za mu iya fahimtar sa a yanayin rayuwarmu ta yau da kullum, domin yanzu za mu ga cewa gaba ɗaya musulmai sun zama kamar irin abin da ake cewa a haihuwar yuyuyu, ma'ana sun zama irin tarin tsintsiya ba tare da shara ba, saboda abokan gabansu sun yi musu yawa da sauransu, ba sa iya yin wani abu saboda raunin da suka samu kansu, suka tsinci kansu a cikin shi. Saboda haka lallai wannan zai nuna mana cewa tabbas zunubai suna da tasiri mai girma a cikin rayuwar al'umma, wanda duk lokacin da mutane ba su kula da hakan ba, to tabbas za su shiga cikin bala'o'i da kuma musibu. Wannan wasu kenan daga cikin irin tasirin da zunubai suke yi a cikin al'umma. To yanzu mun ji illoli, menene maganin waɗannan illolin? Mana yanzu mun ji masifun da suke faruwa duk lokacin da zunubai suka yi yawa. To ta yaya za a iya magance irin waɗannan illoli waɗanda suke faruwa? Mana ta yaya wannan tasirin na zunubai zai zama ya kau? Akwai hanyoyi da yawa wanda waɗannan zunuban za su kau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa cewa Allah Maɗaukakin sarki yana iya tafiyar da tasirin zunubai ta hanyar wasu abubuwa waɗanda suke guda 10. Za mu faɗe su yanzu insha Allah ta'ala. Ya faɗi wannan magana ne a cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 7, shafi na 487 zuwa shafi na 501. Abu na farko shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk lokacin da mutane suka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala daga zunubansu, to Allah Maɗaukakin sarki yana iya karɓar tubansu, kuma ya zama wannan zunubin da suka aikata ya zama bai yi tasiri ba. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku gaya wa waɗanda suka yi ɓanna wa kansu, to kada su yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Lallai tabbas Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta dukkan zunubai. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Tabbas Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta dukkan zunubai. Don haka Idan mutum ya tuba daga zunubi, to Allah subhanahu wa ta'ala yana iya tafiyar da tasirin wannan zunubin. Allah subhanahu wa ta'ala yana iya tafiyar da tasirin wannan zunubin. Sai dai kamar yadda muka sani, akwai sharaɗan tuba. Malamai sun yi bayani cewa akwai sharaɗan tuba kusan guda uku. Na farko, ya zama mutum ya bar zunubin, sannan ya niyyar cewa kwata-kwata ba zai ƙara koma zuwa ga wannan zunubin ba har abada, sannan kuma ya yi nadama akan abin da ya gabata. Wannan shi ake kira tuba wanda yake ingantacce. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wanda yake ingantacce. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, to ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake ingantacce. Saboda haka duk lokacin da mutum ya tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake ingantaccen tuba, to wannan zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye masa wannan musifin waɗanda zunubai suke haifarwa, rayuwarsa kuma ta tafi daidai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi, wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuba daga bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar tuban bawa ma lam yugharghir, mutuƙar bawan nan bai je gargaran mutuwa ba. Saboda haka mutuƙar bawa bai je gargaran mutuwa ba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana iya ansar tubansa. Don haka wannan shine sababi na farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yaya musibar da zunubi yake haifarwa ta hanyarsa. Sababi na biyu shine al-istighfar, ma'ana yawan yin istighfari. Duk lokacin da mutum yake yawan yin istighfari, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yana iya yaye masa wannan a tasirin da zunubi zai iya haifarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita istighfari, yakan yi istighfari sau 100 a rana. Ya zo a cikin hadisi cewa wani mutum ya yi zunubi, sai ya ce: ya Ubangiji, tabbas ni na aikata zunubi, ka gafarta mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: bawana ya aikata zunubi. Bayan ya aikata zunubin, sai ya san cewa akwai wani Ubangiji wanda yake gafarta zunubi, yake kuma kama mutum da wannan zunubin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: na gafarta wa bawana. Saboda haka duk lokacin da mutum yake yawan yin istighfari, to Allah zai gafarta masa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku, tabbas shi mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar tuba ne. Da haka duk lokacin da mutum yake yawan yin zunubi kuma yake yawan neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa waɗannan zunuban nasa, ya zama kamar bai taɓa aikata zunubi ba. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum wajen ya zama cewa zunubansa sun tafi, to akwai aikata ayyuka kyawawa. Mana aikata ayyuka kyawawa su ma suna taimakawa wajen ya zama zunubin da mutum ya aikata ya zama ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salloli guda biyar da kuma juma'a zuwa juma'a da kuma Ramadan zuwa Ramadan, to suna kankara zunubai ƙanana waɗanda suke tsakaninsu, mutukar mutum ya guji manyan zunubai. Saboda haka duk lokacin da mutum yake yin azumin watan Ramadan yadda ya kamata, yake yin salloli guda biyar yadda ya kamata, to wannan zai taimaka wajen zunubansa da yake aikatawa su zama cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kankare su, matuƙar yana gudar manya-manyan zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani hadisin: man sama ramadana imanan wa ihtisaban wa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya azumci watan Ramadana imanan wa ihtisaban, Duk mutumin da ya azumci wata Ramadana imanin wa ihtisaban, yana mai imani yana kuma mai neman lada, to Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. A wata riwaya kuma yake cewa man qama Lailatul Qadr, duk wanda ya tsaya a daren Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, yana mai imani yana kuma mai neman lada, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. Sahihul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja hadha albayt falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya yi hajjin wannan ɗaki, falam yarfuth, bai sadu da matarsa ba, walam yafsuq, bai yi fasikanci ba. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da fasikanci a nan shine ma'ana bai zagi wani ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslimi fusuqun, ma'ana zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, a ya kasa kuma kafirci ne. Raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, zai dawo daga zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Gashi mun koro bayani akan hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kauda tasirin zunubai ta hanyar su, sai dai gashi da alama lokaci yana nema ya halinsa. Saboda haka idan ba a manta ba, mun yi bayani akan sabubba guda ɗaya da kuma na biyu da kuma na uku. Mana mun yi bayani akan sababi na farko da kuma na biyu da kuma na uku. Sababi na farko mun yi bayani akan tuba zuwa ga Allah. Wannan yana taimakawa wajen ya zama cewa wannan zunubin bai yi tasiri ba, kamar yadda muka kawo dalilai akan haka. Sannan mun yi magana akan istighfari, sannan kuma mun faro bayani akan kyawawan ayyukan da mutum yake aikatawa, su ma suna kauda tasirin zunubai. Sai dai akwai alamar cewa lokaci ya cin mana, saboda haka za mu dakata a nan. Insha Allahu ta'ala a cikin darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu a wasu darasan na gaba.
وذكر فإن